Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon littafin mai suna Farautar Farin Ciki, wanda Maryam Ismail Maji Daɗi ta rubuta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na biyu. Hannu ya sa tare da shafa kansa, yana jin matsananciyar gajiya a tattare da shi. Shigowarsa asibitin kenan yau, kuma baya jin zai iya aikata komai. Zagayen kamfanin ɗinsu ya je. Jin wayarsa na ringing ya sa ya mayar da kallonsa gare ta. Amma shine sunan da ya bayyana a kan screen ɗin wayar. Fesar da iska ya kafin ya ɗauki wayar, bakinsa ɗauke da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Amma ta ce, "Muhammad, kana ji na?" Limshe kyawawan idanuwansa ya tare da ciza leɓɓansa ya ce, "Na'am Ammi." "Duk abin da kake yi ka bari ka zo gida, Hajiya Kaka tana neman ka. Ka san kuma idan ka daɗe me zai iya faruwa," cewar Ammi. Dam dam haka zuciyarsa ta buga da ƙarfi, yana jin kamar zuciyarsa za ta fasa ƙirjinsa ta fito waje. Kasa furta komai yayi, kashe wayan yayi tare da miƙewa tsaye, tattara abubuwan buƙatar sa ya fito. Ganin Kabir ya taso ne yasa ya ɗaga masa hannu kawai tare da wucewa a gurguje, ja motar kai tsaye ya nufi unguwar Nasarawa. Bai wani daɗe a hanya ba, kasancewar babu nisa a tsakanin hospital ɗin nasa da kuma gidansu. Hon yake yi kamar zai huda kunnuwan mutane. Da gudu Idi mai gadi ya zo ya buɗe masa gate ɗin, yana kuma masa sannu da zuwa. Ko kallonsa bai yi ba. Hakan ya sa Idi saurin ja da baya, yana tunanin ko mai ya samu Zafar, duk da ya san ba shi da yawan fara'a, amma yana da son mutane da kuma haba-haba da su. Ko gama daidaita fakin bai yi ba, ya fito da sauri tare da nufar tankamemiyar main entrance na gidan. Cikin takun ƙasaita ya ƙarasa cikin babban falon gidan. Kai tsaye ya tsaya tare da riƙe ƙugu, yana kuma juya brown hair blades ɗinsa da suka soma tara ruwa sama-sama suka ƙara haske. Kanshi ya ɗaga yana kallon stairs ɗin. Ganin Amma na sakowa ya sa ya kawar da kansa, dan bai jin a yau zai iya sauraron haƙurin da Ammi za ta bashi. Jin muryar Hajiya Kaka a bayan Ammi ya sa ya ɗago tare da ƙura mata ido. Har gaban Zafar Hajiya Kaka ta ƙaraso. Hajiya Kaka mace ce ba mai haske ba, ba mai haske sosai ba, tana da kyau, da ka ganta zaka san irin gogaggun matan nan ne da suka sha zaman duniya. Fuskar ta ɗauke da murmushi kafin cikin iko da gadara ta ce, "Zafar, ga 'yar aminiya ta nan a part ɗina, sunanta Aisha. Bana son wata magana ko jin ƙorafi, ka je ka ganta. Na gama magana aurenku da iyayenta. Sannan ina so ka sani wannan karon ba wasa nake yi ba." Wani irin kallo mara fassaruwa Zafar ya bi Hajiya Kaka da shi. Numfashi ya ja tare da shafa tattausan gashin kansa. Murmushi ya saki tare da cewa, "Ko a zamanin da tsohuwa an bar haka, balle a wannan zamanin. Ina miki gargaɗin daina yo min rakice-rakice wai na aura. Ni Zafar bana da lokacin mace ma, bare kuma har na tsaya kallon zaɓin ki. Da uwarka Maryam kake, ga ta nan tana jin ka. To ko ubanka Al'amin yayi kaɗan na sa doka ya karya, balle kai karan kaɗa miya. Ba a karya min doka, ba kuma za a fara a kanka ba. Zafar, dole ka bi abin da nake so." Hajiya Kaka ta ƙare magana tana huci. Limshe idanuwansa yayi tare da ware su akan Hajiya Kaka. "Idan kin tashi ki daina saka min mahaifiya a ciki. Ki sani a yanzu ba zan iya ɗaukar wani cin zarafi a kanta ba. Shi kuma ai ɗanki ne, dole ya bi abin da kike so." Zafar! Da masifar ƙarfi Hajiya Kaka ta ƙare kiran sunan tana huci. Nuna shi ta yi da yatsa ta ce, "Na san uwarka ce ke gaya maka duk wannan, to ina so ka sani ita kanta a ƙarƙashin iko na take, ba ta da wani zaɓin da ya wuce yi min biyayya." Buɗe baki Zafar ya yi da niyyar ƙara yin magana, Amma ta yi saurin shiga tsakiyarsu ta ce, "Muhammad, kada na sake jin bakinka a wurin nan." Juyowa ta yi tana mai da kallonta akan Hajiya Kaka tare da haɗa hannuwanta biyu ta ce, "Ki yi haƙuri mama, insha Allah zai yi biyayya akan zaɓinki." Da wani irin kallon mamaki Zafar ya bi Amma da shi, kamar kwakwalwar kansa za ta fashe haka yake ji. Bakinsa na rawa. "Not at this state Ammi, ba zan sadaukar da rayuwata akan wannan ba. Ba za ta taɓa samun abin da take so ba ne ba." Kallon Amma Hajiya Kaka ta yi ta ce, "Ki san yadda zaki." Bata jira cewarsa ba ta hanyar part ɗinta kamar za ta tashi sama. "Zafar, me yasa kake yin hakan? Ko ba komai kaka ita ce mahaifiyar abbanka, ya kamata ka mata biyayya ko dan darajar haifar abbanka da ta yi." Matsowa ya tare da kama hannuwan Ammi yana kallon ta ya ce, "Akan komai Amina, amma banda akan ƙaunata.
Banda akan ƙaunata, kuma ba zan taɓa yarda ta ƙuntata miki ba, da kuma akan rayuwata. Dan Allah kada ki sa kanki a cikin lamarin da zan kasa miki biyayya. Shiru Amma ta yi, ta ma rasa abin cewa kafin ta ce, "Kai dai ka yi addu'a Muhammad, ba na son rigiman nan dan Allah." Kai kawai ya iya gyaɗawa kafin ya zare hannuwansa daga na Ammi ya wuce sama. Amma kam zamewa ta yi akan chairs ta zauna tare da dafe kanta da ke barazanar tarwatsewa, tana zancen zuci, sai yaushe farin ciki zai wanzu a rayuwarsu? A da ta sha wahala da ƙalubale kala-kala, yanzu kuma akan 'yarta, akan yaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Amma take maimaitawa har ta samu ta ji sauƙin nauyin abin da ya danne mata zuciya. Tunda anti ta fita wuri ta samu ta laɓe a mota tana jiran tsammani, kamar daga sama ta hango Irfan yana fitowa daga cikin gida. Wani irin murmushin nasara ta saki, take daɗi da kuma annashuwa suka lulluɓe duka jikinta. A hankali ta taka motar ta bi bayan Irfan, sai da ta ga yayi nisa da gidan babu mai hangensa, sannan ta yi saurin shan gabansa da mota. Soma rage gilas ɗin motar ta yi. Tsaye cak Irfan ya tsaya yana so ya ga waye wannan ya tsayar da shi. Ganin anti ce ya sa ya yi ƙasa da kansa kafin ya ce komai ta fito daga motar. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu dai Irfan, ka fito?" Shi ma murmushin ya mayar mata ya ce, "I anti, sannu da dawowa." Lumshe idanu ta yi cike da jin daɗi ta ce, "I Irfan, mu je na sauke ka, na ga akwai rana." "A'a anti, na gode sosai, zan ƙarasa," ya bata ansa. "Ba na son gardama Irfan, kamar dai baka yarda da ni ba ne? To kaga, tunda ni ce baka son bi, ga key ka tafi, in ya so an jima da dare ka dawo da ita. Idan kuma kana da abubuwan yi, ka iya barin motar a wajenka." Bata jira cewarsa ba ta ajiye masa key ɗin ta yi gaba abinta. Sakin baki Irfan ya yi, ya bi anti da kallo, kasa cewa komai yayi, a dole ya shiga mota ya wuce gida da ita. Sam a ransa bai kawo komai ba. Zaune a dining anti ta samu Nila, chocolate ne kala-kala a gabanta tana sha. Jin maganar anti ya sa Nila juyowa da sauri tana ɓoye chocolate ɗin da ke hannunta. Matsowa kusa da ita anti ta yi tare da jan kunnenta ta kai tsaye ta ce, "Wato da kika ga ba kowa a gidan shine zaki zauna ki soma shan zaki haka Nila? Kin san matsalar ki fa, kin dawo a school, maimakon ki ci abinci sai ki kare a shan kayan zaki. Idan ba kya son kanki, mu muna son lafiyar ki." Kama hannuwan Nila ta yi alamun ɓata fuska kamar za ta saki kuka ta ce, "I'm sorry aunty, ba zan sake ba, ki yi haƙuri don Allah, kar ki gaya wa daddy na." Ta kare maganar tana faɗawa jikin anti. Hannu biyu anti ta sa tare da rungume Nila a jikinta, tana kuma sake murmushi mai wuyar fassaruwa bare kuma a gane inda ya dosa. A fili kuma ta ce, "That is my girl, Allah ya miki albarka." Da amin Abba ya ansa, yana kuma ƙarasa isuwa inda suke, cike da so da ƙauna yake kallon su. Shafa kan Nila yayi yana kuma kallon anti ya ce, "Hakika Fatima ke mace ce ta gari kuma ta kirki. Ina roƙon Allah ya cika rayuwarki da dukkan haske, ya kuma dube ki, ya yarda da ke. Tunda kika dubi idon marainiyar yata kika riƙe ta da kyau tare da bata tarbiyya ta gari. Irin ki a cikin mata kaɗan ne Fatima. Ba zan gaji da gode miki ba dan kin yi min abin da har abada ba zan taɓa mantawa da ke ba. Na gode sosai." Gyara tsayuwa ta yi sannan ta gyara wa Nila zama a jikinta cike da nuna zallar soyayya ta ce, "Abbanmu ai ɗa na kowa ne. Ni baka ganin Allah bai bani ba? Ko da ma ya bani, me riba ta idan na ƙuntata wa Nila? Ai ban san me riƙe ni ba a duniya. Fata na dai Allah ya bani cikar burina akan Nila." Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, haka Zafar ya gitta Mimi da Ramadan da ke tsaye a ƙofar ɗaki. Da kallo suka bi shi. Mimi ta ja hannun Ramadan suka yi ciki, dafe kanta ta yi cike da ɓacin rai ta ce, "Yaya Ramadan, kana ganin wace irin sabuwar rigimar ce wannan tsohuwa ke niyyar janyo mana?" Zama gefen bed Ramadan ya yi, kana ya sauke numfashi ya ce, "Ba ta so a zauna lafiya ne, and I am very sure Yaya Zafar ba zai taɓa yi wa Hajiya biyayya akan hakan ba." Hawayen baƙin ciki Mimi ta share tare da cewa, "I wish a ce Yaya Zafar zai yi aure, amma ba na so a tursasa shi akan hakan, ka san halinsa." Miƙewa Ramadan ya yi tare da dafa kafaɗun Mimi ya ce, "Kada ki damu, da yardar Allah komai zai zo cikin sauƙi. Allah zai kawo mana mafita. Allah maji roƙon bayinsa ne a kowane yanayi. Na san yana jin addu'ar mu kuma ina da yaƙinin yana ansa mana da kanshi. A koda yaushe mai karɓawa bayansa roƙo ne."
Murmushi ta saki tare da goge fuskarta, tana kuma ƙara jin daɗin kasancewarta tare da Ramadan. Zagaye ɗakin take yi, fuskar ta fal damuwa, ta rasa me ke mata daɗi, balle kuma ta san ta ina za ta fara ɓullo wannan lamarin da ke niyyar doso ta. Tabbas ta san ba ƙaramin rigima ce take bi ba, tunda Hajiya Kaka ta kawo wacce take so amma Zafar ya ƙi amincewa. Ita kanta ta san babu ta hanyar da Muhammad zai amince da wannan shigar, dan shi kaf rayuwarsa ba shi buƙatar wani ya masa kutse a cikin rayuwa. Tana kuma gudun wahalar da kuma ƙuncin rayuwar da ta zauna hakan ya fuskanci yaranta, musamman ma Zafar. Hannu ta ɗaga sama tare da cewa, "Ya Allah, ina roƙonka ka kare min yarana, ka kuma ba su ikon jure duk wani abin da zai doso su. Ya Allah, ina roƙonka ka dawwamar da farin ciki a cikin rayuwarsu. Allah ka tsare min Zafar, ka kare." Ta ƙare maganar muryarta a raunane kamar wacce take dab da sakin kuka. A hankali ya tura ƙofar ɗakin sa ya shiga kamar mara laka, haka yake taka tattausan kafet ɗin da ya mamaye tanƙamemen falon nasa, tanƙamemen ɗakin nasa. Ɗakin a gyare yake tsaf, sai fitar da masifar ƙanshi yake kamar ɗakin mace. Komai na ɗakin blue and white ne sosai. Ɗakin ya tsaru ga ɗaukar hankali. Kai tsaye kan sofa ya faɗa tare da shafa filin sumar kansa, yana kuma furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, shine abin da Zafar yake maimaitawa tare da rintsa daradaran idanunsa da ƙarfi wanda har sun fara canja launi saboda tsananin ɓacin rai da ke tattare da shi. Zamewa yayi ya kwanta yana kuma sauraron bugun zuciyarsa wacce take matuƙar bugawa da ƙarfi. Ji yake yi kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito, ga wani irin zafi da take masa. Book ɗin da ke gabanta take dubawa, da alama ta yi nisa cikin zurfin karatunta har anti ta zo ta gitta bata ganta ba. Murmushin nasara anti ta yi tare da ficewa cikin filin gidan. Kai tsaye ta nufi parking lot. Tafiya take yi tana rawa da jiki, ko ina na jikinta yana ansawa. Sanye take da red atamfa mai zanen yellow da black sosai, riga da skirt ɗin suka mata kyau, gashi sun matuƙar kama ta, sai fitar da ƙamshi take yi, ko mayafi babu a jikinta. Da fara'a ta ƙaraso wurin mota tare da sa hannu ta buɗe murfin direba seat. Da kallo ya bi anti, shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi, ya zuro kafafunsa ya fito tare da cewa, "Barka da dare anti, ga aro na maido." Murmushi ta yi tare da yin fari da ido ta ce, "Call me Nafisa." Ta sa hannu ta karɓi key ɗin da yake miƙo mata. Cike da mamaki ya kalle ta tana wani rawa da jiki. Basarwa ya ce, "Anti, ina Nila?" Lokaci ɗaya farin cikin da ke kan fuskar ta ya ɗauke. Juyawa ta yi kamar za ta tafi, sai kuma ta tsaya tare da cewa, "Irfan, me ka gani a jikin waccan siririyar yarinyar da ka maƙale mata? Hasali ma baka da kuɗin kula da gurguwar rayuwarta. Me za ka yi da sikila? Ga tarin ni'ima, ga tarin in'ina cike da bakinta. Nila ba za ta iya ɗaukar buƙatunka na yau da kullum ba. Irfan, ita kanta neman taimako take yi a duk lokacin da cutarta ta rincaɓe mata. Irfan, ka yi tunani, a shekarunka na yanzu, shin kuɗi kake da burin nema ko soyayya? Ka yi tunani, gobe ina jiran ansarka." Ta ƙare maganar tana ajiye masa bandir na 1000 guda biyu ta wuce abinta. Da kallo Irfan ya bi ta kamar mai son koyon magana, haka ya soma buɗe baki, amma harshensa ya masa nauyi, ya kasa furta komai face tsare bayan anti da ido kamar idanuwansa za su faɗo. Sai da ya ga shiganta ciki sannan ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana bin kuɗi da ta ajiye masa da kallo. Ya kai kusan minti 5 yana sakawa da kwanciya kafin ya ɗauki kuɗin ya bar gidan. Jin motsi a bayanta ya sa ta juya da ido. Da ido ta bi anti da kallo har ta ƙaraso gabanta. Murmushi Nila ta saki ganin anti na binta da murmushi. Ta ce, "Anti, daga ina?" Zama ta yi tare da janyo Nila a jikinta, ta sa hannu ta soma naɗewa Nila tausan dogon gashin kanta da ke baje har tsakiyar bayanta. Ta ce, "Na leƙa na karɓi key ne. Nila, ki daina zama ba hula, bare kin ga yanzu dare ya soma yi, kin ji?" Kai Nila ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Kallonta ta mayar ga agogon da ke liƙe a bangon ɗakin. Ƙarfe 8:59 ta gani a ƙasa. Ɗauke idonta ta yi tana nuna min shi.
Ina Irfan yau kuma? Me ya hana shi zuwa kuma bai kira ta ba? Hannu anti ta tafa a daidai saitin fuskar Nila ta ce, "Kina tunanin Irfan ko?" Saurin ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, "Tun ɗazu bai kira ba kuma bai zo ba." Matsowa anti ta yi sosai kusa da Nila ta ce, "Kada ki damu, maybe wani abin ne ya tsare shi. Kin san yadda Irfan ke son ki ya kuma damu da ke. Na san ba ƙaramin abu ba ne zai tare miki shi har ya hana shi zuwa gare ki." Murmushi Nila ta saki kafin ta miƙe ta kwashi book ɗin da ta wuce sama zuwa ɗakinta. Har ta soma tafiya anti ta ce, "Ina wayanki?" Juyowa Nila ta yi kamar mai tunanin wani abu, sai kuma ta wuce dining area tare da ɗauko wayan akan tebul ta miƙa wa anti. Karɓa ta yi ta fake kamar za ta tura wani, ta shiga contact. Jinin jikina shine sunan da Nila ta yi saving a nambar Irfan. Cikin hikima ta kwashe nambar kafin ta bawa Nila wayan. Ta matsa ta bata wayan sannan ta ce mata, "Sai da safe."